To sai muka shigo cikin musiba na kuma ga matsalar nan ta shaye-shaye. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Malam Rayyan, a nan Kaduna na je Borstal Academy, na je makarantar Malam Niga, na je psychiatry, kuma duka wannan abu da ya kai ni, na je ne duba 'ya'ya irin masu fama da wannan larura na me ake kira, me ake na shaye-shaye. Ba matan ba, ba mazan ba, gasu nan. Wallahi ran da na je ɗaya daga cikin wuraren, an sa musu irin mari ɗin na mari, shine chain a kafa, sai da na yi kuka. Hatta 'ya'ya mata, budurwa, yarinya budurwa in her 20s, har da mata, wallahi an sa musu wannan chain din saboda wannan addiction din, me ake kira, wannan shaye-shaye. To ka gaya mun, wa'annan ma masu gatan fake na Malam Rayyan, wai yanzu a haka masu gata ne wanda aka ɗauke su aka kai su wa'annan wuraren. Duk da shi ma yana da advantages ɗinsa da disadvantages ɗinsa, ba wannan ne za mu yi magana a kai ba. Magana da nake so a nan shine matsaloli da yawa yana jawowa a samu matsala na jarabtan na, yes, jarabawa na 'ya'ya. Malamai suna gaya mana, an yi magana akan yadda idan ba a ciyar da 'ya'yan nan da halal ba, mafi yawanci ana samun ire-iren wannan. To wannan zan bari su malamai su yi dogon bayani akai, amma ni zan yi focusing akan wasu issues. Na fara da maganan ita uwa. Wallahi wata uwa, kamar yadda na faɗa, na ce Allah ya bamu iko, muna da wannan matsayi. To da yawa daga cikinmu muna misusing wannan matsayin. Mu uwaye, ban cire kaina ba. Yau sai an yi haƙuri da ni mata, sai an yi haƙuri da ni, saboda zan yi magana ne a very sensitive issue. Ita uwa Allah ya bata daman da za ta iya ce ma yaro yi kaza, bar kaza, za ta yi mishi addu'a, bare a ce fushinta yana kama yaro. Sai ya zamanto wasu iyayen suna amfani da wannan sai su cimma wani buri ɗinsu, especially negative buri. Bari in baka misali. Akwai wani abin da muke mu mata, ai na ce mu yi haƙuri, ana kiransa mallakan miji. Mata gani suke kamar idan mace ta mallaki mijinta, mallakan mijin nan is simple. Ai once kika auri miji, ai kin mallake shi, mijinki ne, ai an wuce wurin ai. Ai mijinki ne, kin mallake shi, ko ba haka ba? In dai har aka kika aure shi, mallakan ki ne. To amma sai ka ga mace ta fi ta hanyar da ba shi ba, wai ita a dole ta fi so a ce sai yadda ta yi da miji. To inda ake samun wannan masifar kenan, a ce wai miji wai sai yadda kika yi da shi.